Barista Jibrin S. Jibrin, kana ɗaya daga cikin wanda a yanzu fa mu ce ka shiga rukunin dattawan lauyoyi a jihar Bauchi, in aka yi la'akari da irin su Barista Garba Hassan, Barista Almustapha Suleiman Hassan da sauran gaggan lauyoyi a jihar Bauchi. Kai ne tsohon shugaban ƙungiyar lauyoyi ta jihar Bauchi da ake kira Nigerian Bar Association. Ka yi shekara 2 kana shugabancin wannan ƙungiya. Gashi da mu tattauna da kai a Bauchi kan wasu batutuwa da ke da alaƙa da batun shari'a da rikita-rikitan da jam'iyyar PDP take fama da shi a matakin ƙasa. Amma yanzu farko, Barista Jibrin Hassan, Jibrin S. Jibrin, ka mana bayani a taƙaice, me ra'ayinka ne kan game da hukuncin da babban kotun tarayya ta yanke ma jagoran kafa jamhuriyar Biafra, Mazi Nnamdi Kanu? Yau fa an yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai sakamakon samunsa da laifuffuka na ta'addanci da kotu ta yi. Kai me fahimtanka ne kan game da wannan hukunci, kafin daga bisani ka mana sharhi kan halin da jam'iyyar PDP take fama a matakin ƙasa?
Assalamu alaikum warahmatullah. Masu kallo da sauraro, ni a fahimta ta a taƙaice, shi hukuncin da kotu ta yi dama abin da ake tsammani ne, domin a ƙa'idan shari'a duk lokacin da kotu ta saurari ƙara na tuhuma irin wannan kuma ta ba da su masu gabatar da ƙara dama su gabatar da hujjoji da shaidunsu, wanda sun yi haka ɗin, shi kuma wanda ake tuhuma aka ba shi dama, kamar yadda aka sani saboda ɗabi'unsa da wasu halayya nasa na rashin ɗa'a da nuna kangarewa, ya ma ƙi amfani da wasu dama da shari'a ta ba shi. Don haka abin da ya saura alƙali shine ya amfani da hujjojin da suka tabbata a gabansa, ya kuma yi la'akari da abubuwan doka ya tanada dangane da wannan hujjoji da shaidu da aka gabatar, da kuma yanke hukunci, wanda shine abin da kotu ta yi. Don haka wannan ba wani abu ba ne face bin tsarin shari'a ne daga farkon lokacin gabatarwa har zuwa irin rana ta yau, ranar da shine ranar yanke hukunci, kuma kotu ta yanke hukunci kamar yadda tsarin shari'a ya tanada.
Yanzu za a iya cewa a bisa doka kaman yana da hurumi ya ɗaukaka ƙara zuwa wata kotu, misali a ce kaman kotun ƙoli?
Eh, zai ɗauka ƙara, amma ba zai zamanto zuwa kotun ƙoli ba, domin a tsarin shari'a irin namu na Najeriya ba a yin abin da ake kamanta shi da tsallen kwaɗo. Kwaɗo ne zai yi tsalle a nan, maimakon misali da a ƙafa yake tafiya, zai taka a nan ya je mataki na gaba, amma ya yi tsalle ya wuce wani gaba ya je wani gaba, to ba a irin wannan. Don haka yana da dama ya ɗauka ƙara, amma sai dai ko ya je kotun ɗaukaka ƙara wanda a turanci ake kira da Court of Appeal, wanda idan kuma ta bi ba'asin wannan magana ne ɓangaren da bai gamsu ba a ciki, to kuma sai a je kotun ƙoli. Amma kai tsaye hukuncin da wannan kotu ta Federal High Court da take da zama Abuja ta yi, in za a ɗauka ƙara a kansa sai dai ko a je kotun ɗaukaka ƙara da take Abuja, amma ba a tsallake kotun ɗaukaka ƙaran a je kotun ƙoli ba kai tsaye. Tsarin shari'a bai ba da wannan dama.
Amma kana ga a bisa doka mutumin da aka ce an same shi da laifi na ta'addanci, kana ga zai iya ɗaukaka ƙara har ya iya yin nasara a kotu ta gaba?
Eh, a tsarin shari'a ba daidai ba ne kuma bai halatta lauya ko wani masanin shari'a ya kai tsaye ya yanke hukunci ko ya gina abu akan zato ba. Mu ba mu ne za mu ɗaukaka ƙara ba, shi ne da yake da damar ɗaukaka ƙara da lauyoyinsa da za su ba shi shawara, kuma sai an ga hujjoji, sai ma an je an saurari ɗaukaka ƙaran an ga irin hujjojin da yake da shi. Su alƙalai na kotun ita ɗaukaka ƙara sai sun duba, sun yi nazari, sun bi ba'asi kafin na a san yaya za a kwashe, ko za a kwashe kiɗan da rawa ko kuma menene dai abin zai haifar.
Bari mu dawo jam'iyyar PDP a matakin ƙasa. A farkon makon nan an ga fa yanda 'yan sanda suka riƙa buga tiya gas a helkwatar jam'iyyar PDP, wanda ta kai matsayin gwamna Bala Muhammad ya jajirce da gwamna Seyi Makinde na jihar Oyon nan da sauran shugabannin PDP. An ga fa sun jajirce inda aka bankare helkwatan jam'iyyar PDP, aka shiga da ƙarfi sakamakon yadda aka zaɓi sabbin shugabanni. Mutane da dama fa sun yi ta jinjina ma gwamna Bala Muhammad cewa kaman ya zamanta namijin duniya domin ya taka birki ma shi Wike da 'yan kanzaginsa da makamantansu. Kai me fahimtanka ne kan game da halin da jam'iyyar PDP take fama take ciki a matakin ƙasa?
To, ni a nawa mahanga, sharhi akan halin da jam'iyyar PDP take ciki bai kamata ya taƙaita a iya abin da ya faru a 'yan kwanaki 2 ko 3 ba. A 'yan shekarun bayan nan, mu ce kamar daga shekara tun daga lokacin da ake shirin zaɓe na ƙasa na shekarar 2023, Aka san irin halin da jam'iyyar ta shiga ciki da kuma halayya na rashin ɗa'a da bijirewa dokokin jam'iyya da shugabanninta, wanda wasu 'yan jam'iyyan suke, wanda suke tun a lokacin suke nuna kamar su ƙarfin doka, su ba masu biyayya ba ne ba. To kaga tun a lokacin Hausawa sun ce itace tun yana ɗanye ake tankwara shi. Mun zaci, ni dai a nawa mahanga, mun zaci tun a lokacin ita jam'iyya tunda tana da kundin tsarin mulki, tana da dokoki da makamantansu, tana da tsarin ladabtarwa, za ta ɗauki mataki wajen yin abin da ya kamata wa waɗanda suke mata rashin ɗa'a da kawo mata cima baya. To amma kaga hakan bai samu ba, har wasu suka je a bayyane suka je suka yi wa jam'iyyar zagon ƙasa, suka nuna su suna cikin jam'iyyar amma ba za su mara mata baya a wasu matakai na zaɓuɓɓuka ba da sauransu. Kuma haka ya faru, aka ƙyale. So waɗannan rikici ya ci gaba. Wannan galibi za ka samu rikici, babban abin da ya sa rikicin ya ruru ya kai wannan mataki da kake magana kuma ake gani a 'yan kwanakin nan, shine rashin yin abin da ya kamata, rashin ɗaukar matakin hukunta wanda suke bijirewa dokoki da ƙa'idojin jam'iyya, har suka kai matakin suna ganin cewa duk abin da suke so za su iya yi. Wannan shine, kuma don haka wannan abu ne na takaici, na Allah wadai, da kuma mummunan misali da su 'ya'yan jam'iyyar PDP da jagororinta suke nuna wa mabiya da kuma sauran 'yan ƙasa, wanda hakan abin Allah wadai ne, kuma ni dai ina Allah wadai da shi.
A baya kana ɗaya daga cikin gaggan lauyoyi waɗanda lokacin da ake rikita-rikitan shari'an gwamna Bala Muhammad kana ɗaya fa daga cikin wanda an ebi lauyoyi an ce sama da 100 wanda kuka ba da kariya gwamna Bala Muhammad ya dawo mulki kamar a wa'adi biyu. Amma daga bisani an ga ka saɗaɗa ka koma tafiyan kamar Sanata Shehu Buba, ana yawan ganin ka da Shehu Buba nan. Kamar ka ɗan mana bayani wasu dalilai ne yasa ka raba gari da gwamnatin jihar Bauchi ka koma tafiyan Shehu Buba da ake ga yana ta ba da kuɗaɗe niki-niki ma dubban al'umma a sassa daban-daban a jihar Bauchi.
To na farko zan maka gyara, Malam Hamza, shi Shehu Buba da kake ambata sunansa shi ba jam'iyya ba. Ni kuma da na bar jam'iyyar PDP, wannan gaskiya ne, na barta.
PDP ne ka bari ko tafiyar gwamnati?
PDP ne. Na bar jam'iyyar PDP da gwamnatinta wanda shi mai girma gwamna Bala Muhammad yake jagoranta. Kwata-kwata na yanke duk wani alaƙa da su da ya shafi aikina na lauya ko gudunmawa irin wadda ka faɗa na basu, musamman wanda yake da alaƙa da siyasa.
To laifi ne suka maka ko me ya faru?
Wannan za mu samu lokaci da za mu Na haka kuma shi Sanata Shehu Buba, har lokacin da nake wasu ayyuka da alaƙa na ba da gudunmawa da taimakawa ita gwamnatin jam'iyyar PDP, muna da kyakkyawan alaƙa na ƙashin kai da shi, wanda wani lokaci siyasa kamar tasa ta shiga ciki, wani lokaci kuma ba za ta shiga ciki.
lokaci za ka mana bayani kan wannan.
Don haka amma zancen ka ce na bar tafiyan gwamna Bala na koma na Shehu Buba, wannan ba kuskure ba. Duk gudunmawar da nake ba gwamna Bala Muhammad baya da tasiri akan alaƙa ta da Sanata Shehu Buba, saboda muna da daɗaɗɗen alaƙa da ba siyasa ba ce ta kawo ta, kuma ta bi gaban siyasa, kuma ba siyasa a ciki. In ma siyasa ya zo to ta ɗoru ne akan wani abu ginshiƙi da yake muhimmi. Don haka kamar yadda na faɗa kuma abin da kake cewa meye dalilai, ina ga in kuna da sha'awar ku ji dalilai, Allah ya sa akwai su daidai gwargwado, sai ku samu lokaci musamman wannan za mu ƙara haske domin al'umma wanda ƙila suke da sha'awar su ji menene dalilan da ya sa muka raba gari tafiyan shi gwamna Ƙaura. Za mu yi wannan insha Allah in Allah ya kai mu lokaci.
To da yake akwai 'yan takarkari waɗanda tuni an fara musu kiranye da su fito takarar gwamna a 2027 inna mai zuwa, akwai irin su Bala Wunti, Farfesa Ali Pate, ministan harkokin wajen Najeriya Ambassador Yusuf Maitama Tuggar da su Halluru Jika. Akwai 'yan takara fa an ce su kwamishinan kuɗi Yakubu Adamu, ana da 'yan takara fa sama da mutum 17 waɗanda ana ga da su fafata a neman kujerar gwamnan jihar Bauchi nan. Kai a cikin sunan kana ga wa kake ga yafi dacewa ya shugabanci jihar Bauchi idan da baka zaɓi?
Eh, na riga da na ɗauki Na riga da na ɗauki matsaya da ni da magoya bayana.
Mikati.
Don haka ina ga in dai har kana bibiyan faɗi tashi da muke yi a hidiman da ya shafi ci gaban jihar mu, to sai ka koma a cikin abubuwan da muke yi Masu azancin magana da Turanci suna cewa "Action speaks louder than voice." Ma'ana abin da kai kawonka ya fi tasiri wani lokaci sama da kalmomin baki kawai. Haka Yawwa, mun riga da mun ɗauki matsaya akan wannan, duk da muna ƙara addu'a da neman jagorancin Ubangiji, wanda nan gaba abin da Allah ya ƙara tabbatarwa zai ƙara fito da abun fili.
Wato aikin da kake a zahiri.
Har da ma dai abun yanzu ba a duhu yake ba, shi yasa bani buƙatan yi dogon sharhi a kai. Abin da yake ƙasa ya zama ishara kuma ya zama nuna duk mai hankali ya san ba kawai muna zaune ba ne, muna da hadafi da manufa, kuma muna da wanda muka nutsu da shi a ranmu. Muna ƙara addu'a tunda har yanzu shi siyasan 2027 ko 2027 akwai sauran lokaci, mun bar wa Allah zaɓi na ƙarshe.
Amma da ce ka ba da maki irin ayyuka da hanyoyi da gadojin sama da kaman wannan flyover da gwamnatin jihar Bauchi ta yi, da ce ka ba da maki a gwamnatin Bala Muhammad a tsawon shekaru 6 nan, za ka bashi maki nawa ne tsakani da Allah?
Eh, kamar yadda na maka bayani ɗazu, idan ana son in yi sharhi akan irin tafiyan da wannan gwamnati na mai girma gwamna Bala Muhammad take yi, to gaskiya za a samu lokaci ne na musamman, minti 5 ko 10 ko 20 ko Ya kasa, saboda kamar yadda ka sani, a matsayina na tsohon ɗan gwagwarmaya kuma mai kishin wannan jiha, kuma wanda yake da abubuwan faɗa na kamantawa saboda bibiya na irin jagoranci da ake a wannan jiha tun dawowar dimokuraɗiyya 1999 zuwa yanzu.
Ya kasa.
To kaga cikin ikon Allah, Allah ya bani daga taskansa na ilimi sanin wasu abubuwa da dama wanda ina ga idan ana buƙatar mu yi wannan sharhi, to sai mu ware lokaci na musamman, saboda duk abin da za mu faɗa mu an mana tarbiyya mu yi ƙoƙari mu faɗi gaskiya tsakani da Allah, kuma mu duba maslahan al'umma ba tamu ba, sannan kuma ya zamanto komai mu yi ƙoƙari mu yi adalci daga zancen mu zuwa hujjoji da za mu bayar, wanda kullum mu akan wannan tarbiyya da tunani muke, saboda duk abin da ka faɗa zai zamanto an tambaye ka akai. In ba a tambaye ka ba nan duniya ba, to insha Allahu ranar gobe kiyama za a tambaye ka. Don haka duk abin da za ka faɗa sai ka tantance shi, ka yi adalci akan wanda kake so da wanda ma kake ganin baka ra'ayinsa. Kuma su al'umma da za su saurare ka musu adalci, ka gaya musu abin da ya bayyana maka na gaskiya ba son ranka ba. Wannan shi ne.
To duk da ke a baya an sha mutane da dama sun sha maka kiranyen ka fito takarar majalisar wakilai na tarayya daga karamar hukumar Bauchi, kuma ka sha yin takara a lokuta daban-daban. A yanzu haka Barista Garba Hassan, wasu 'yan kishin ƙasa fa sun matsa masa da shi ma ya fito takarar ɗan majalisar wakilai na tarayya a jam'iyyar SDP a 2027 nan. Kai zuwa yanzu baka fara samun waɗanda suka fara maka tayin cewa ka fito kai ma ka fafata na maganar takarar nan domin ka ceto ƙaramar hukumar Bauchi da ga halin da take ciki?
Eh, abu wani al'amari ne guda ɗaya a maka kiranye, sannan kuma wani al'amari ne daban ka amsa. Muna ji, muna kallo, muna saurare, muna tattauna da al'umma, muna dai fata dukkanin abin da zai kasance na gudunmawa ko wanda za mu taka a makoman al'ummarmu a kowane mataki ya zamanto abin da zai zamantowa mafi alheri wa kawunanmu da ita al'ummarmu. Mu kullum damuwanmu shine abin da wani yake ganin za ka iya, to ka nemi zaɓin Ubangiji. In Allah ya kawo wanda zai fi ka kamantawa, sai ka ba shi dama. Shi mulki abu ne mai nauyi, abu ne da ya kamata mutum ya yi taka tsantsan wajen zaƙewa ko nuna kwaɗayi da neman sa. Haka shi yasa wani lokaci ko da waɗannan kiraye-kiraye wanda ana samu daga lokaci zuwa lokaci, ka ga ba mu rawan jiki wajen yin sa. Mu al'amarinmu mun miƙa ne wa Allah Maɗaukakin Sarki, kuma muna da kyakkyawan zaton cewa duk abin da ka ga mun tsunduma a ciki ko ba mu tsunduma a ciki ba, to wannan ya zamanto bisa shiryen da Allah ya mana ne, domin al'amari na rayuwa tafiyan tana da tsayi matuƙa, Malam Hamza. Ba iya abin da za mu yi shekara 2, 3 zuwa 10, a'a, duk abin da mutum zai yi mai hankali ya kamata ya duba menene zai biyo bayan rayuwar ma naka gaba ɗaya, wani irin tarihi da abin misalai na gari da kyakkyawan baya ka bari. Don haka mu wannan shine abin da muke hange, muke nazari, kuma mun wadatu a zukatanmu cewa zuwa yanzu gwargwadon hali a dukkan matakai da Allah ya ba mu na rayuwa muna barin gurbi mai kyau Muna fata Allah ya sa mu ɗore haka, mu zamanto abin misali wa matasa waɗanda muke gwagwarmaya da su da ƙannenmu da wanda ma ba a haife su insha Allah.
To bari mu dawo maganan kwanakin baya ka yi bayani fa kan maganan rikita-rikitan maganan jami'ar Abubakar Tafawa Balewan nan. An yi ta yawo da bayanai daban-daban maganan Zailani Baffa mai magana da yawun jami'ar nan. Gashi yanzu majalisar dattawa ma fa ta kira ra'ayin jin jama'a da ji ra'ayin jama'a game da maganan jami'ar Abubakar Tafawa Balewa nan. Kaɗan mana ɗan bayani a taƙaice, wai wasu batutuwa ne kan kai bayani kwanakin baya kan wannan jami'a?
To alhamdulillahi, babban abin da na yi tsokaci a kai shine wato yi ƙoƙari mu ƙara fahimtar da al'umma da wayar musu da kai na fa'idodi da maslaha da yake cikin wannan tsari. Duk lokacin da kuma za ka yi magana a matsayinka na almajiri, sai ka kawo hujjoji na zahiri wanda ko kai aka baka za ka bincika. Na farko dai muna nuna wa al'umma cewa kuskure ne waɗanda suke ƙin wannan ƙuduri su zo su ce wai idan an mayar da ita wannan jami'a tamu ta Abubakar Tafawa Balewa da ke nan Bauchi ta zamanto jami'a, an faɗaɗa damanta maimakon yadda yake a tsuke yanzu, ko zai kawo ɓangaren fasaha da lissafi da ƙere-ƙere ci baya. Mun ba da misali da cewa kaf a arewacin ƙasar nan, daga cikin jami'o'i da suke gogayya ko suke na gaba-gaba a waɗannan fannoni na lissafi, ƙere-ƙere, fasaha da makamantansu, za ka tadda cewa akwai jami'o'i irin su Bayero University Kano da Ahmadu Bello Zaria University, inda ni nan na yi karatu. Za ka samu suna gogayya da irin su ATBU ɗin. Ma'ana yau idan ATBU ta yi na ɗaya a wannan ɓangaren, gobe ka samu Bayero University ta yi na ɗaya, ta ma yi na biyu, jibi ka samu ABU. Ma'ana ba wani hujja na ilimi da yake nuna cewa a waɗannan ɓangarori da su masu wancan ra'ayi suke tutiya da shi dangane da ATBU, babu hujja na ilimi da yake nuna cewa iya ita kaɗai ne ko makarantu irin ta kamar FUTMinna iya su kaɗai ne suke yin abin burgewa ko abin a zuwa gani. Ba haka ba ne.
A sashi.
Ba haka ba ne. Abin da yake nuna shine jami'o'in da ma wato suke da faffaɗan dama, kamar yadda na ba da misali da BUK Kano da kuma ABU Zaria, su ma yawa yawan lokaci ma za ka samu su ne suke rinjayen irin su ATBU ɗin. To kaga wannan kenan ya nuna wannan bayani ba haka ba ne. Sannan abu na biyu, akwai kwasa-kwasai a wannan ɓangarori wanda za ka je ka samu a ɓangaren sciences da su astronomy da makamantansu, za ka sa ana yin wasu irin kwasa-kwasai a irin waɗancan jami'o'in, irin su ABU, irin su University of Ibadan, irin su BUK misali, wanda ba a ma yin su a ATBU. Sannan abu na uku, mun yi la'akari da cewa a arewa maso gabashin ƙasar nan, inda jihar Bauchi take, jihar Bauchi nan ita tafi kowace jiha yawan al'umma, amma ita ce kaɗai jiha tilo wanda ba ta da jami'a mai irin wannan faffaɗan damar na gwamnatin tarayya. Don haka wannan ya sa ta fi yawan al'umma kuma matasa suna samun cikas. Duk makarantar da akwai irin wannan makarantar gwamnatin tarayya, yanzu misali jami'ar Maiduguri, idan aka zo aka ce ana neman admission a ɓangaren aikinmu na shari'a, ana da dama a ɗauki mutum 200 ne kawai. To ka sani cewa iya jihar Maiduguri da Yobe wanda sun fi Bauchi kusa
Da jami'a.
kusanci da jami'ar, to sai ka samu cewa za a ba su ninkin ninkin kashin da za a ba wa Bauchi. Kenan idan muna da irin wannan dama a nan, mu ma kaga za mu ba da fifiko al'ummarmu kuma ƙwarai da gaske.
Wato mutane za su karu.
Sannan duk bincike da tarihi ya nuna, yanzu idan ka ɗauki jami'ar gwamnatin tarayya da take Dutse, shekara 10 zuwa 15 da a lokacin shugaba Jonathan mulkinsa aka assasa wannan jami'a. Daga lokacin zuwa yanzu tasirin wannan jami'a har a tattalin arziki, gine-gine, hada-hadan kasuwanci, yawan jama'a da kai kawo da safara ya ƙaru sama da, saboda me? Saboda jami'a ce mai faɗewa, mai dama na bai ɗaya, mai faffaɗan dama, ba irin wato namu na ATBU ba. Ina so in nuna cewa wato ilimi da bincike ya nuna cewa kawo jami'a zai yi tasiri a wato tattalin arziki na cikin al'umma. Hatta masu kunu da ƙosai da masu shayi da masu indomi, tattalin arzikin su zai bunƙasa saboda za su ƙaru.
Tattalin arzikinsu zai bunƙasa.
Masu gidajen haya da makamantansu, masu transportation. Don haka dalilai akan wannan ƙudiri suna da matuƙar tasiri. Daga ciki, kamar yadda na faɗa, babban sa shine babu wani course na kimiyya da fasaha ko lissafi da zai tauye ya ci baya. Dama me zai sa ya ci baya ne? Ku malaman kuna nan, duk abin da kuke buƙata yana nan, gwamnati tarayya za ta ci gaba da baku. Kuma bayani na ƙarshe, kwanan nan 'yan shekarun baya jihar Adamawa, wanda ta wasu ɓangarori kamar a ɓangaren lissafi sun fitar da mutumin da ba mu da kamansa a jihar Bauchi, shine Professor Iya Abubakar. A shekaru Ƙasa da 35 ya zama Professor na farko a ɓangaren lissafi a kaf ƙasar nan, kuma wasu da ƙasashe daban-daban na Afirka.
Masanin lissafi.
To ka ce irin wannan jihar da su ma suka zo suka canja jami'an su to kuma mai bai ɗaya, wato Modibbo Adama University, da ita ma irin ATBU ne suka zo suka canja doka saboda a sami irin wannan damammaki. Ka ce su ba su da ilimi ne ko ba su son al'umma su ta ci gaba ne? Kai ɗan jarida, kai nake tambaya. Kaga ba haka ba ne ba.
Ƙwarai da gaske.
Don haka kawai wannan al'amari ne mun fahimci wasu suna da wani buri, ko dai na siyasa ko da son zuciya, ko kuma irin jin wannan cewa Allah ya fitar da su cikin al'umma, ya ba su wani dama, kuma su ba su suka yi wannan hange ba, ba su suka kawo wannan shawara ba. Da haka tunda ba su ba ne, bari su yi wa al'umman jihar Bauchi kyashi, su musu hasada, irin abin nan da wani lokaci ana alakanta mutanenmu da su. To mu shi ne muka fito muke nuna wa al'umma cewa mu wannan ba ɗabi'a mu ba ne kuma ba daidai ba ne, kan mage ta waye. Bai zai yiwu da duk wannan nan damun muke. Gwamnati tarayya ta yi wannan jami'a ne na farko don ta taimakawa harkar ilimi da tattalin arziki na jihar Bauchi. Tunda al'umman jihar Bauchi ko suna buƙata, to ya zama wajibi a zo a sa wani al'amari a gaba, a tareraye shi, a taimaka mu ma mu samu wannan dama mu ci gaba da cin ɗimbin moriya da irin wannan dama yake kawo al'umman da aka yi irin wannan jami'a na bai ɗaya a wuraren su.
To ranka dai, mun gode, Allah sanya alheri.
Madalla.
Madalla.